Baka taɓa jin labarin ɗan Amadu ba, ɗan daba?
Jin labarin sa.
To in dai ka je wajen ɗan Amadu, duk wani iskanci da wani ɗan daba yake takama da shi, in ya je wajen ɗan Amadu ya zama nama. Za mu je wajen ɗan Amadu, zan taimaka muku. In kun haɗu gaba ɗan Amadu, ko sunansa kuka faɗa, ƙaryan mutumin uwarsa.
Allah ne.
Za mu je in gabatar da ku. Amma ɗan Amadu yana da dokoki. Idan kai saba abin da ya faɗa, komi zai iya faruwa. Ni zan taimaka muku samu aiki a wajen ɗan Amadu. Da amana, ba a saba ma ɗan Amadu. Babban boss ne, sai an kula.
Allah ya kare mai gida.
In mun je wajensa ba wani nuku, ba ha'inci. In za a yi aiki za a yi, ba wani shege. Kowa ya san ɗan Amadu shi ne uban da ba sunansa kawai, ba uban da zai ɗaga ma yatsa. Don haka za mu je da ku a nuna biyayya, za mu je in gabatar da ku. Yawo a ku zo mu je. Wa ku jira ni, bari in je in gabatar da ku. Jira, ina zuwa, bari in ga yaro.
Kai ya dole sauri a gama abincin mana.
Ah, Allah kare mai gida, Allah kare mai gida. Irin wannan kai na gwanin wani ganawa. Waye ce da kai ba kai ba ko da durin ba kai ya ake yi ne? Wa kake so a karmaka? Gidan gaba naka baya karnuka da mutane. Allah kare mai gida.
Kai ne ka zo kana ta mun yayi, ko wani abun ne ya faru?
Allah, yara ne aka samu.
Ok,
Kuma neman aiki suke yi.
Kuma ka tabbatar sun san?
Na tabbatar musu da cewa eh, ga dokan mai gida.
Ok, ba wahala, ya shigo da su.
Allah kare mai gida. Allah kare.
Ayya, a shigo da su.
Allah kare mai gida.
Ok, ku ne aka kawo sabon shiga? Kun san dai hannun ku kuma tunanin ka da kake jin labari na. Na san ka ji labari na, ka san abubuwan da nake zuwa. To me kake tunanin zaka iya tafiya na?
Ni ya tafiyar ka.
Saboda ni ba na son lalaci, ko ba ka ba?
Ko ne ka sa ni ban wasa Allah. Wannan yaron ma an kace in aikata.
A kai, kai, dakata mana. A kai, ka nutsa nan.
Allah, Allah, Allah ya kare mai gida. Allah ya kare. Har ba a wuce.
Kai kuma me kake tunanin zaka iya tafiya na? Saboda ba na son harkar dare.
Mai gida, duk abin da ka sa shi za a yi, ka ce za a yi, ba a yi.
Ok, kun tabbatar za ku iya?
Za mu iya, mai gida.
Yanzu duk wanda na ce ku kawo mu a garin nan za ku iya? Saboda ni na fi son tabbatar da manya-manyan nan mun fara da su kafin ku gane ba.
Kowa Ko yanzu ka ce.
Yanzu ka tabbata kai ma za ka iya ko? Yanzu duk abin da na sa ku za ku iya?
Mu amanar ka ce, Allah ya kare.
A tafiya ta duka waɗanda kuke gani na tare da su, babu manyan a cikin ƙasar nan wanda ban ce su kawo ba, sai dai ɗaya ɗaya ne kawai. To saboda ina ɗan raga ne, saboda wanda za su shigo dole sai an musu wannan horon, saboda ba na son harkar kaɗai, ko ba haka ba? Yanzu kun ce kowa na shigo kawo za ku iya kawo? Eh, yanzu na ba ku daga nan zuwa awa 22. Ina so ku je ku kawo mu wancan tsohon.
Oh, mai gida.
Tinubu mana.